Wannan yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya. Yake cewa wannan ya saki matarsa saki uku a lokuta mabambanta. To sai ya zamto suna da yara biyar. To kuma sun yi shekaru yanzu da yawa da rabuwa, amma suna da yara dai biyar tsakaninsu. To shine yanzu yake haramar da wai dawo da ita saboda wai farin cikin yaran da kuma kula da yaran. Shine ke ta tambaya da neman fatawa akan cewa shekarun da suka yi ba sa tare zai iya halatta dawo da su ɗin da kuma yara guda biyar da yake tsakaninsu. Na'am.
Ta yi aure ne?
A ba ta yi ba.
To ba za ta dawo ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, nassi ne sarihi: fa in dallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Inda ta yi wani aure ne, tunda saki uku ne, ko ma bata daɗe ba sai ta dawo. Amma ko za ta shekara 1000, tunda dai bata yi wani auren ba, babu zancen komai.
Na'am.
Ba zancen farin cikin yara. Allah dai abin da yake so shi ake.
Na'am. Shi kuma wannan yake cewa suna zaune da matarsa lafiya, sai fushi ya sa ya sake ta saki uku kai tsaye, ba a lokaci daban-daban ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai lokaci ɗaya ce ya sake ta saki uku saboda fushi, kuma lokaci guda sai ya shiga cikin nadama. To sai shiga yana ta tambayoyi. To sai wasu suke ba shi amsa cewa tunda ba lokaci mabambanta ya saki mata saki uku ba, to wannan saki uku ɗin nan a matsayin saki ɗaya ne.
In sun ba shi hujja shi kenan, amma mu dai mun san saki uku saki uku ne.
Na'am.
Kawai. Amma wanda ya ce saki mabambanta, ya zo da hujja akan cewa an saki mace daban-daban ya cika uku ba za ta ko? Ko? Daban-daban ya sake ta?
A'a.
A dunkule.
A dunkule.
Eh, saki uku ne. Dole ta nisanta daga barinsa. Amma an samu wasu malaman sun ba da hujja cewa an saki a dunkule saki ɗaya ne, to sai su ba shi hujja. Kada mutum ya je ya zama gada ta zuwa jahannama. Allah ka kiyaye.
Amin.
A yi haƙuri mana a daina sakin, tun da an yi za a zo a damu. Za a zo a damu. A yi haƙuri mana.